Kai, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. A'a, yau a gari in ji maki bako? Sannunku da zuwa, matsa ki gani a samu ku shimfiɗa. Kai, sannu sannunku. A'a, kullum sai mun yi zancen ki a gidan nan, wajen watan ki ɗaya rabanki da gidan nan kenan.
Salamu alaikum. A'a, anti. Sannu da zuwa.
Sannunku, sannu sannunku.
Yanzu yanzu nan kuma muke tunanin ki, muke maganan ki, kuma muka ce ai wallahi kuwa.
Ka zauna. Da Allah.
Sannu da zuwa.
Sannunku. Ka zauna mana.
Sannu sannu, bismillah Alhaji. Sannunku da zuwa.
A'a, wallahi mama in gaya miki.
Kullum sai mun yi zancen ki a gidan nan. Kin tafi abinki shiru.
Gashi nan dai ki tambaye shi. Shi ne koyaushe idan na ce zan zo sai ya ce wai ba yanzu ba.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice. Amma tunda yanzu an yi magana, to za ta riƙa zuwa insha Allah.
Ai ni ka burge ni. Ai wannan ita ce cikakkiyar ƙauna. Miji ya killace matarsa. Allah dai ibada zama lafiya.
Ina kwana mama, ina gajiya, lafiya kalau.
Lafiya lau, ina gajiya. To duk dai kuna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Ya wajen hajiyar taka?
Wallahi suna nan kalau.
Yaya, ina wuni?
Lafiya lau, sannun ku dai. Ya makaranta?
Mama, ki ƙara ma Alhaji godiya. Saboda ya ɗauki wasu kuɗaɗe masu nauyi ya bani, zan dinga zuwa ƙasashen waje ina siyo kaya ina kawo nan ƙasa Najeriya. Kuma ya haɗa ni da abokansa na can da suke mu'amala da su. Kuma bayan haka idan na tashi tafiya ba ni kaɗai zan tafi ba, zan tafi ne tare da matan abokin shi Aisha.
Masha Allah, alhamdulillahi. Alhaji, mun fa gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya sa a fi haka.
A babu komai wallahi mama. Ai dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa ne. Kuma kyautata mata lada za ka samu duk da tana matsayin matarka.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin summa amin, na gode. Ta, mama ni bari in tafi. Dama na kawo ta ne ku ɗan gaisa ta wuni muku. Ni zan tafi ofis yanzu, idan na tashi zuwa dare sai in biyo in ɗauke ta. To ga wannan hajiya.
A'a, baka gajiya da hidima haka?
A ɗan sai goro.
To Allah ya saka da alkhairi.
Idan baban ya dawo, a gaishe mun da shi.
To zai ji.
Yauwa.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Sadiya, takalmi na baya. Kin gan shi? Sauri sauri.
Kan Allah.
A gaida gida Alhaji.
Ni ba ku gani wannan bawa baya gajiya da.
Ni fa wallahi baya wani burge ni. Ji yanda yake sai ka ce wani alhajin ƙauye, sai fama yake da babbar riga wujigin wujigin.
Ke? Ke ashe baki da kunya? Baki da kunya ashe? Mijina kike kallo kike faɗa irin wannan maganganun? To wallahi ki shiga taitayinki. Idan baki da kunya ni ma bani da kunya. Mijina ya fi ƙarfin kushewan kowace ƴa mace domin yana da kyau yana da kuɗi. Ya wuce kushewanki wallahi.
Haba Hamida, ki rabu da ita mana, kar daga zuwan ki ta ɓata miki rai, babu gaira babu dalili.
Mama raini ne, kina jin fa abin da take faɗa fa.
Ina jin abin da take faɗa mana, idan ban da tsiya irin tata, ke idan ban da hali irin naki, wa yake kushe mai kuɗi, mutumin da yake cikin rufin asiri irin wannan, ki duba ki ga irin ɗawainiyar da yake yi da mu. Kuɗin nan fa son su ake ido rufe. Haba.
Anty Hamida, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kika yi wani fresh da ke? Kin kai auren mai kuɗi akwai daɗi. Kin ga yadda fatan ki yake wani sheƙi kuwa? Wallahi kin wuce raini. Babu inda ba za ki shiga a haka ba Anty Hamida. Allah ya ba mu ita ku.
Amin ƙanwata. Ai ba abin tada hankali ba ne. Nutsuwar mace shi yake bata miji na gari. Allah ya baki wanda ya fi mijina, kin ji? Wayyo Allah.
Amin antinmu.
Ah, kai. Ai sai ki ƙarasa ni. Amma mama, ya na gan su, na gan ku gabaki ɗaya kun zama wani iri. Gaba ɗaya kowa ya caccanja. Kuma tunda na shigo cikin gidan nan ba wanda na ji ta ce bari ta ɗauki jakanta ta tafi makaranta.
Hamida kenan, ana baki kina ƙin karɓa. Ton ban da abinki, ana ta kaiwa yake ta kaya. Abin da za a ci ma yana nema igagara, ta ina za a samu kuɗin da za su tafi makaranta? Ai shi ne dalili.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mama a cikin wannan halin kuke, amma nake can a cikin daula ina zaune. Ban damu da damuwanku ba, ban san me yake damun ku ba. Me yasa ba ku faɗa min tuntuni ba?
Kin ga Hamida, Ƙannenki sun yi niyyar zuwa su gaya miki, ni na dakatar da su. Ai ba zai yiwu dan kina auren mai kuɗi shikenan duk wata matsala a ɗauko a kawo miki ba. Wannan sai iya haifar miki da matsala a cikin zaman aurenki. Kuma shikenan ki je ke ma a samu sanadin da za a koro ki, ki zo ki zauna mu haɗu gaba ɗaya mu runguma hannu, kai jimami ni tagumi, ai ba zai yiwu ba.
In dai Alhaji ne fa ba shi da matsala. Baya so ma ya ji kwata-kwata an kira kalmar matsala. Don haka kar ki damu, yanzu duk abin da kika san yanzu me matsalan a cikin gida?
Hamida, ai matsala ɗaya kenan matsaloli, amma babban matsala ta ita ce yaran nan. Ki duba ki gani, kin san halin da muke ciki, abin da za mu ci ma yana nema a gagare mu, to wa ake maganar makaranta kuma?
Amma mama ba Alhaji ya aiko da kuɗi ba? Me aka yi da kuɗin da ya aiko da shi?
Hamida kenan. Kin san mahaifinku ba shi da komai. Duk wasu abubuwa a gidan nan ni nake yi. Kuma kin san shi namiji jigo ne a gida. Saboda haka kuɗi ba za su yi auki a gare mu ba. Ai wannan kuɗi ina tabbatar miki da cewa da Alhaji ya aiko mana da su ba su ko shura ba. Ba su ko shura ba.
To yanzu mama ina baba yake shi?
To, baba ina zai zauna? Yana can yana ta fafutuka yadda za a yi a rufa wa kai asiri. Kullum a haka ake.
To shikenan. In dai haka ne insha Allahu babu matsala. Ni zan zauna da Alhaji sai mu yi magana da shi. Sai mu ga me zai biyo baya. Ko?
Allah sarki, ya albarka. Allah dai ya miki albarka.
Amin mama na. Amin mama na, bari ma na kira shi a waya. Na ji ya isa ofis lafiya, in dai ya isa sai na fara gaya masa magana.
Abin da za a yi.
Haba anti, sai ka ce wani yaro, sai kin wani kira shi a waya, sai ka ce wani yaro mai shan nono?
Ke?
Haba.
Wai me naki ne? Ba na fa son rashin kunya. Ba na son abin da kike min. To in ban kira shi ba wa kike so na kira? Ba na so. Na ga alaman kin raina mijina haka ɗazu wasu abubuwan da kika mishi ban ji daɗi a raina ba. Ba na so. In ban kira shi ba wa kike so in kira? Da ba yaro yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mun. Kin ji ko? Mama ba zan iya ba fa. Ba zai yiwu na tafi da ita gidana tana raina ajawalin mijina ba. Ba zai yiwu ba wallahi.
Hamida, ki yi haƙuri. Girman kenan. Ke kuma ki dinga sassautawa rayuwarki. Ai ke ma yayanki ne. Wani irin aikin banza ne wannan? Ana baki kina ƙin karɓa, ku tashi ku bani waje.
A'a. Ya zama dole in za ta mutunta ta mutunta mijina. Ya zama dole wallahi.
Dole. Mutumin arziki irin wannan yana ta ɗawainiya da mu?
Kawai ita rashin kunyanta ne bata bar.
Hamida, lafiya na ga tun da muka baro gidanku muka dawo yanayinki ya canza. Ko wani abu ne ya faru a gidan, ko kuma gidan ne baki so muka baro ba?
A'a. Wallahi Alhaji da ba na so na faɗa maka. Amma ya zama dole yanzu na faɗa maka. Su mama ne suke cikin matsala. Kuma na san kana iya ƙoƙarinka wajen ɗawainiya da mu. Ba wai na raina abin da kake yi min ba ne. Ka ɗauki hidimomin ƙannena yara mata gabaki ɗaya. Kuma ka san yaran mata suna da yawan buƙatan abubuwa. Abin dai baran iya cewa komai ba sai dai godiya.
Ai na gani kamar dukiyata ba ta da wani amfani matuƙar ba zan yi wa matata hidima ko in yi wa iyayenta ko kuma 'yan uwanta ba.
Ka yi haƙuri. Ba na so ka ga kaman abin da kake yi ba a gode maka ne. Tsawon shekarun aurenmu da ni da kai, a cikin bauta min kake tare da 'yan uwana.
Yanzu dai menene abin yi?
So nake yi Idan za ka amince ka taimaka ƙannena su dawo gidan nan da zama gabaki ɗaya, na san matsalan za ta ragu ga iyayena.
Eh to gaskiya kin yi tunani mai kyau. Abin da ya kamata a yi yanzu ba tare da bata lokaci ba ki musu waya su haɗa kayayyakin su baki ɗaya ki ce su dawo nan. Ni kuma na miki alƙawari insha Allahu zan ɗauki nauyin su tun daga kan karatunsu har zuwa lokacin da Allah zai fito musu da mazaje su yi aure.
Na gode sosai Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe ya ƙara arziki.
Ba komai. Yanzu shikenan ɓacin ran da damuwar ya kau?
Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi da gane.
Yanzu magana da na faɗa ba a yarda da ita kenan ba? Na gaya miki kada yaran nan su tafi gidan yarinyar nan su koma da zama sai duniya ta zage mu. Ina laifin ma guda ɗaya, amma har su uku saboda son zuciya irin naku na mata.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abu a cikin wannan. Ba abin da ya ja mana illa talauci. Babu ce ta ja mana kuma shi alhajin nan fa da kansa ya ce su koma gidansa. To menene a ciki? Mm?
To yanzu ke saboda ya ce yaran nan su koma, mu kuma sai mu biye masa mu ƙyale su. Talauci hauka ne wai? Ni fa na iya talauci na. Ke ba kya tsoron gudun zagin mutane duk abin da yaran nan yake mana sai mun kure shi.
Haba malam. To zagin mutane me zaka ka fita a gurin mutane? Ba abin da ya ma zafi da mutane, kai dai kawai ka wa iyaka iya da kanka malam. Saboda haka kai dai kawai ka tsaya akan cikin al'amarinka da ka sa a gabanka. Ni dai dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale yaran nan. Ba fa wanda baya son jin daɗi sai dai idan mutum bai samu ba. Haba dan Allah.
Shikenan saboda muna son yaran mu su ji daɗi. Shikenan sai mu rufe ido mu yi abin da bai kamata ba. To bari in ga miki, ni fa idan har da yawuna yaran nan za su tafi to ban amince ba.
Assalamu alaikum.
Ai kuma tana kira miki Hajiya.
Lafiya lau.
Ikon Allah. Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata, na gani da ƙwayar idona.
Ai abin da nake gaya miki kenan Hajiya. To gashi.
Tabbas. To wai na mata gidan take?
Matar gidan ba ta nan, amma mai gidan yana ciki.
Ƙwarai da gaske. To ko akwai damar da za a kira min shi?
Wai ka zo ana kiran ka.
Ke? Wai wani irin raini ne haka Fadila? Yaushe kika zama da kunya haka? Me ma na yi miki ma kika raina na haka? Za ki shigo min ɗaki babu sallama kawai ki ce wai ka zo? To in zo in juwa.
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Dama Umma ce ta zo ta ce wai a kira ka, shine na zo na kira ka.
Hajiya kuma da yamman nan?
Wai wa'anne mata ne na gansu riɗa-riɗa haka a cikin gidan nan suke zaune? Na dama duk abin da duniya duk ta bazu ko ina labarin ake yi. Ana cewa gashi gashi ga inda abin da yake ciki a gidanka. Na ce barin taso in zo ido na ya kwashe min, kuma ido na ya kwashe min na gansu. Ina matan gidan suke? Ina matan gidan?
Kuka nake da idanuna.
Hajiya, dan Allah ki dinga magana a hankali kar su ji. Kin ga babu daɗi. Ni fa yaran nan da na ɗauko su Hajiya fa da niyyar alkhairi na ɗauko su saboda na ga cewa iyayensu ba su da ƙarfi, ba su da kuɗin da za su iya riƙe su. Ni kuma na san ko ta yaya ne tunda Allah ya rufa min asiri zan iya abin da zan yi in ga na taimaka musu. Kuma ai ba jimawa ita Hamidan za ta yi in ta tafi ba. Komai zai zo a ƙarshe dai insha Allahu dai za su koma gida.
Sai ka rufe min baki.
Ko kuma ka ɗinke min baki na ka hana ni yin magana. Dan na faɗa. Dama talaka haka yake. Talaka bai iya cin hatsinsa ba, bai iya samun arziki ba. Don haka komai kai da jaki, Allah sai ya ci kara. Ko? Wato su iyayen nasu saboda tsabar rashin hankali da rashin lissafi da yake ba su da tunani. Suka ebo su suka kawo maka su riɗa-riɗa a cikin gida kuke zaune. A wata addinin aka yi wannan? A wani zamanin aka yi irin wannan? Mu dai ba mu san irin wannan rayuwar ba.
Hajiya, ai ni gani nake da ƙannin Hamida da ƙannena duka ɗaya ne. Babu wani bambanci, kuma dan mun zauna tare Hajiya ai babu aibu a ciki.
Haka lokacin da nace ka ɗauko Maryam ta zauna a hannunka me kace? Me kace? Shi yasa dama Hausawa suka ce sun yi gaskiya su ma. Da suka ce da ka haifi gwamna ai gara ka haifi matarsa. To wannan shine magana.
Hajiya, ai na ga Maryam ita kaɗai ce a kusa da ki sai masu aiki. Kuma ita kaɗai ce kika saba da ita wanda ta yi ɗebe miki kewa, shi yasa na ce ta zauna a can ba tare da sai ta zo nan ta zauna ba.
Haka fa ta ɗeban kewa, idan na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Na ce in na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Ƙarewar zama kaɗai ta ma ni kaɗai zan mutu, kuma ni kaɗai za a kai kabari na abin ne. Sai me kuma? Iye? Da wani za a raka ni? Iye?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Me za a kawo miki in saka su kawo miki?
Wannan tabbatattun 'ya'yan? Ai ban ga abin da za su kawo min sa a bakina ba. Saboda ni ko da na shigo cikin gidan nan sai da na zauna na ƙare musu kallo tukunna na ƙura ido na sosai sannan na fahimci cewa matar gidan ma ba ta cikin su. Ka gane ko?
Ki haƙuri dai Hajiya. Ki haƙuri.
Tashi mu tafi Maryam.
Idan Hamidan ta dawo za ta zo ta yi miki sallama.
Ni dai ina gaya maka idan baka ji bari ba za ka ji hoho. Ka ci gaba. Tashi.
Hajiya, ko Hamida ta zo don Allah karki mata wannan magana.
Sai na yi mata. Sai na yi mata. Ni har na rasa ƙofa. Ina ma ƙofar ne sun kulle ne. An kulle mu. Ina jin ma daga baya suka kama suka kulle saboda tsaban bakin ciki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna,